Kafin mu ci gaba da karatu, akwai abin da nake so na ankarar da mu, musamman masu ta'amuli da waya, ko waya babba ko karama. Akwai wani saƙo da yake ta yawo, musamman da ke saƙon yana da yawa, an fi turawa a hanyar WhatsApp da dai sauran wurare da ake iya tura saƙonni. Wani ina jin ya kai mutane biyar ko shida suna turo min wannan sako. To ina son an karar da mutane abubuwan guda biyu ne. Wannan na farko ɗin zan karanta irin yadda saƙon ya zo, sannan mu gaya wa mutane meye matsayin wannan abin da mutane suke ta turawa 'yan uwansu a wayoyi. Ga abun nan kamar haka. Wannan ya turo ya ce falalar goman farko na watan Zulhijja. Ma'ana yana so ya faɗi wasu falala ne na wannan watan Zulhijja, kuma duk maganganun da aka ɗauko ɗin an dingina ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wa'annan abubuwa da za mu faɗa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗe su. Ma'ana ba yau 1 ga watan Zulhijja ba, sai aka ce rana ta 1 ga watan Zulhijja rana ce da Allah ya gafarta wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai gafarta masa kowane irin zunubi tsakaninsa da shi. Ma'ana yau kenan da mutum ya yi azumi, rana ce da aka gafarta wa Annabi Adam bayan ya saba ma Allah. Ba Allah ya yi wa Annabi Adam doka cewa kada ya ci ‘ya'yan itace kaza kaza ba, idan kun ci fatakuna mina zalimin. Amma duk da haka shaidan ya ziga Annabi Adam da matarsa sun ci. Fa waswasa lahuma shaitan, ko kuma wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse ce nasiha yake musu. Fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma, suka ci, ya tsirecin su ya bayyana. Manadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Ai kun ga daga baya fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Ma'ana wai a wannan rana ce ta 1 ga Zulhijja, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, da duk wanda ya azumi wannan an gafata maka duk zunubin shi. Rana ta biyu, ma'ana in Allah ya kai mu gobe kenan, rana ta biyu ga watan Zulhajji ita ce ranar da Allah ya karɓi addu'ar Annabi Yunus, ya fitar da shi daga cikin kifin da ya haɗiye shi. Wanda ya azumci wannan rana yana da ladan kwatankwacin wanda ya raya shekara yana ibada. Ba mun san Annabi Yunus ibn Matta alladhi ursila ila Ninawa min ardil Mawsal. Mun sani Allah ya turo shi ya yi wa'azi, an ƙi yin imani. Daga baya har ransa ya ɓaci, ya fita ya bar garin. Daga baya abin da ya faru ya faru, har Allah ya ce faltaqamahul hutu wa huwa mulim, ya ga kifi ya haɗiye shi yana abun zargi. Daga baya dai Allah ya tausaya masa, falaula annahu kana minal musabbihin. Bayan fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ya ga wannan sai ya ce ya Allah, ni na kasance cikin waɗanda suka zalunci kaina, na gudu baka ban izini ba. Shine sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asu. Da ba dan wannan tasbihi da ya ba da ya zauna a cikin kifi har ai tashin alkiyama. Ma'ana daga baya sai Allah ya ce ka sake komawa garin ka yi wa'azi. Da ya koma su kuma ya samu sun tuba, duk sun yi imani. Su ne Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin.
Shi kaɗai ne duk mutanensa sun yi imani. To idan ka raya wannan dare, za a baka ladan kayi shekara guda kana ibada, mana in kai azumi. Muna fahimtar wannan? Rana ta uku ga watan Zulhajji ita ce ranar da Allah ya karɓi addu'ar Annabi Zakariya, ya ba shi haihuwa. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai karɓi addu'o'insa, ma'ana duk addu'an da ya roƙa sai Allah ya ba shi. Mun sani Annabi Zakariya ai baya aihuwa daga farko, tunda ya tabbatar ma Allah, gashi nan matata ta zama tsohuwa tukun ma na rididdige. Amma duk da haka Allah ya ba da labari: iznada rabbahu nida'an khafiyya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'akira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Sai Allah ya ce: ya Zakariya, inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ma'ana dai Allah ya amsa masa, ya bashi ɗa, kamar yadda Allah ya tabbatar da wannan: wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Ma'ana ranan ce ta uku ga watan Zulhajji Allah ya karɓi addu'ar Annabi Zakariya. Don haka duk wanda shi ma ya addu'a a wannan rana, in yi azumi kenan, Allah zai karɓi dukkan addu'o'in shi. Sai rana ta huɗu, ranar 4 ga watan Zulhajji, rana ce da aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai kare shi daga talauci da musibu. Ba mun sani Allah ya aiko Annabi Isa ya zama yana da mama kaɗai, bai da baba ba, har mamarsa ta shigo da shi cikin gari ga ce: ya ukta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ke babanki fa ba mutumin banza ba ne, uwarki ba karuwa ba ne. Sai ta nuna yaron jinjiri Annabi Isa a bayan ta, fa asharat ilai, qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Kace yaya yaro yana tsumman goyo za mu yi magana da shi? Sai Allah ya ba wa Annabi Isa daman yayi magana a ran da aka haife shi. Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Yace ni bawan Allah ne, Allah ya ban littafi, ya sanya ni annabi, ya sanya ina da albarka, ya mun wasiya da yin sallah da ba da zakka matuƙar ina raye. Zaka ce in kai azumin ranar kenan da aka haifi Annabi Isa, Allah zai raba ka da talauci, duk wata musiba ma zai raba ka da shi. A rana ta huɗu kenan. Rana ta biyar ga watan Zulhajji ita ce ranar da aka haifi Annabi Musa. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai kare shi daga munafunci ko azabar kabari. Ba Annabi Musa an ba wa Fir'auna labarin za a haifi, innahu yuladu rajul ko tifl, za a haifi wani jinjiri da zai zama sanadiyan gushewar mulkinsa ba, ya dinga sa ana kakkashe mutane, yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Karshe aka haifi Annabi Isa din, Annabi Musa din, kuma ya zama dalilin sa mulkin Fir'aun din ya kau. To duk wanda ya azumci wannan rana, to shi kuma Allah zai kiyaye, ba zai munafurci ba, sannan kuma ba za a masa azaba a kabari ba idan ya azumce yau shi, ma'ana ranar 5 ga wannan wata da muke ciki na Zulhajji. Ya suka ce rana ta shida ga watan Zulhajji ita ce ranar da Allah ya yi wa, ita ce ranar da Allah ya yi buɗin alkhairi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai dube shi da rahama kuma ba zai azabtar da shi ba. Ma'ana ranar shida ita ce ranar da Allah ya manzan Allah buɗin alheri. Wasu suka ce Shine inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wasu suka ce idza jaa nasrullahi ne wal fathu. Sun faɗi dai maganganu da yawa. Ma'ana kenan duk wanda ya azumin wannan rana ta shida, Allah zai dube shi da rahama. Idan Allah ya dubi mutum da rahama kuma zai shiga aljanna kenan. Sannan kuma Allah zai tsare shi daga azaba. Kaga an samu atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar kenan. Ma'ana in mutum yayi azumin ranar 6 ga wata. 7 ga watan Zulhajji, ranar 7 ga watan Zulhajji ita ce ranar da Allah zai sa a rufe ƙofofin wuta. Ba za a buɗe su ba har sai waɗannan kwanaki 10 sun wuce. Duk wanda ya azumci wannan rana, Allah zai rufe masa ƙofofin, Allah zai rufe masa ƙofofi 30 na tsanani a rayuwarsa, a buɗe masa ƙofofi 30 na sauƙi. Mun gane? Ma'ana ranar 7 ga watan Zulhijja rana ce da Allah zai rufe duk wata ƙofa ta wuta. Idan an rufe wannan ƙofa, duk wanda ya mutu daga 7 ga watan Zulhijja har zuwa ran sallah kenan ɗan aljanna ne, dan ba ƙofar wuta da take buɗe. Sannan za a buɗe masa ƙofofin samun sauƙi a rayuwarsa har guda 30. A nan akwai jarinsa ne, in a gonarsa ne, in a harkan gidansa ne, in a harkan waye ne, har guda 30. Sannan duk wata ƙofa ta damuwa, kunci a kaza, kunci a ƙasarsa, a rayuwarsa, a gidansu, a waye, a wurin aikinsa, a shagonsa, a ina ne, za a rufe masa. Za a rufe masa ƙofofi na kunci guda 30 idan mutum ya yi azumin ranar 7 ga watan Zulhijja. Rana ta 8 ba ita ne ranar tarwiya ba, ranar da mahajjata za su fita. Rana ta 8 ga watan Zulhajji ita ce ranar da ake cewa ranar tarayya, ana tarwiya. Duk da cewa ma akwai saɓani, ba ranar tarayya wasu ke ta, wasu suna cewa yawmu tarwiya, yawmu shakki ne ake nufi. Duk wanda ya azumci wannan rana, babu wanda ya san adadinsa sai Allah. Ma'ana ba wanda ya san yawan adadin ladan da Allah zai bashi sai Allah in mutum ya yi azumi ranar tarwiya. An gane, ranar da mahajjata suke fita. Sai ran 9 ga wata. Ranar 9 ga watan Zulhajji ita ce ranar hawan Arfa. Allah yana gafartawa duk alhazan da ke wurin Arfa, wanda kuma ya yi wurin aikin hajji. Idan ya azumci wannan rana, Allah yana gafarta masa zunubinsa na shekarar da ta gabata da kuma shekarar da take tafe. Ma'ana kenan ranar 9 ga wata rana ce da Allah zai gafarta dukkan Alhaji, wayanda kuma suka yi azumi ba su samu zuwa aikin haji ba, su kuma Allah zai gafarta musu zunubinsu na shekarar da suka baro da kuma shekarar da za a cinkara gaba. Sai ranar 10 ga wata, ranar sallah kenan. Ranar 10 ga watan zai ita ce ranar layya. Duk wanda Allah ya hore wa abin da zai yi layya, idan ya yanka dabbarsa, ɗigon jini na farko da ya zuba ya tafi da duk zunubansa, kuma za a ba shi lada yawan gashin abin yankansa. Shine sai a ce idan ka yada a group ko kaza kaman guda biyar ko guda kaza, Allah zai maka kaza, idan baka yi ba kuma ka shiga uku. Wannan ɗaya riwayar ne, akwai wanda suka kawo saɓanin wannan. Idan kai azumin ranar 1 ga wata za ka samu ladan annabi kaza, ladan kaza, ladan annabi kaza, duk an kawo wa'annan. Ta yiwu wani ma ba ni kaɗai ba an tura masa irin wa'annan. Yawwa. To dalilin da yasa na kawo wannan, wannan hadisin bai da inganci ko ta kusa ko ta nesa. Haka wa'annan abubuwa ɗirkaniya ce, ka ɗebe su ka ajiye a gefe idan kana so ka yi addini ingantacce. Irin wannan tsiyatekun an yi su a Ramadan kafin in dawo kan wannan. Za ka ga an zo a Ramadan ana rubuta takardu, ana zuwa gidaje ana sayarwa. Haddasani fulan bin fulan bin fulan an fulan an fulan an Ikrima an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Sai a kawo hadisi da isnadi da kaza da kaza. Manzon Allah ya ce idan juma'an ƙarshe na Ramadan ta zo, Bana ba an yi sallah ran Juma'a ba? Ma'ana Juma'a kenan wanda daga ita ba za a sake ba sai sallah. To ko da ka yi sakaci shekara guda kana wasa da sallan asubahi, sallan azhar, sallan asar, sallan magriba, sallan isha, ba ka yi a jam'i, ko kana tsallaken sallah, ko kana haɗel, ko kana haɗa na kwana 3, idan wannan juma'an ta zo da yamma, sai ka tashi ka ce nawaitul qata'a ma alayya min salawati, na yi niyyar rama duk abubuwan da na yi sakaci da su a shekara guda na sallah. Idan kai, sai a hadisin aka ce za a baka ladan kayi shekara 60 kana ibada. Ya ka ce to idan ka yi kaman 10, shekara 60 60 sau 10, to sai ya za a yi da kai tun da ka samu gafaran Allah? Sai aka ce in ka sake za a ba babanka, bayan nan fa sai mamarka, bayan nan fa sai yan uwanka, bayan nan sai makwabtanka, bayan nan sai mutanen anguwanku, bayan nan sai mutanen garinku. Don Allah ka ji hira malam. Wannan sai aka je ana ta bawa mata a gidaje suna saya, ana photocopy, ana bara, ana karantar da su. Ka ce ta tayi ta yi sallah ba ruwanta, saboda wani ya nuna mata Juma'a ta ƙarshe na Ramadan za ta yi sallah raka huɗu, ta ce nawaitul qada ma alayya min salawati. Wannan ma ƙarya ne aka jingina ma manzon Allah, ba gaskiya ba ne. Ko kuma a ce ai irin wannan sallan ne wani mutum ya rasu, an je makabarta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama shi da kansa ya shigar da shi a kabari, ya ce na ga mala'iku sun biyo sallan janazansa, saboda yawansu ba sa iya ɗaga kafa, kowa sai dai yana taka kan kafan ɗan uwansa ake tambaya. Ka ce me yake yi? Ya ka ce manzon Allah ya ce shi ma bai sani ba, amma mu je wajen matarsa mu tambaya. Manzon Allah ya ce mijinki me yake? Ta ce ai mashayin giya ne, amma yana sallah iri kaza. Ya manzon Allah ya ce Aliyu, mun samu ilimi, ta gaya ma ka rubuta mu ma mu amfana. Wannan ba gaskiya ba ne.